Akwai wani zindiki da yake da'awar kowa Allah ne, kowa Allah ne, wani mai tara gashi a kansa. Akwai yan uwa da suka tafi domin tattaunawa da shi, wai bayi da lafiya ne. Kai da kake cewa kai ma Allah ne, ana ma waƙa kai ma ana cewa kai ma Allah ne, kuma baka da lafiya, mujrimi, wai bayi da lafiya. To ka ce mutumin da ya kai wannan matakin zai iya tasarrufi da komai, to ba zai iya tasarrufi da jinya ba? Ai kana jin sun shigo sai ka cire jinya, sai ka ajiye a gefe, sai a yi muƙabala. Masa kira haka ne, ai abin da ya faɗa akwai matakin da za ka kai duk abin da Allah zai yi za ka yi. Dan shaye-shaye. Ka san da yawa mulhidan nan, da yawan su 'yan duniya ne. Eh, da yawa 'yan duniya ne. Wata rana Hamana an yi baƙi yana so su gana da Fir'auna. San Fir'auna sai ya fito. Sai ce ina can ina ta ɗan ƙera waɗansu ne. Hamana ya ce labai haddadi. To shi Hamana kan ai da shi ake shirya dillin. Wai kuma yana gaya mishi wai yana kera wa'yansu ne, ya ce yalla bai haddani. E duka dube su irin su Samiri duk 'yan duniya ne. Fir'auna gogaggen ɗan duniya ne. Hamana ɗan duniya ne. Dukka bibiyi irin waɗannan mujurmai wallahi tantirai ne in gaya maka. Tantirai ne. Ni dai ban ga dalilin aƙidata, abinda yake aƙidata ita nake tafiya a kai, a ce wai a tattauna da ni kuma ce yana shirya. To bai shirya ba dama nake bin aƙidar? Me na shiri a ciki? Wani abu ne da ka yadda da shi, ka ƙudurce shi, kake bauta ma Allah da shi, kuma a zo za a yi magana kai ka ce sai ka shirya? A shirya ma baka shirya ma yin aƙidar ba kenan. Jama'a mun fahimta? Ƙalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan ɗanyen aikin wa ababen bautanmu? Suka ce lalle ya zama azzalimi. Ƙalu sai waɗanda suka ji Annabi Ibrahim na magana akan gumakan suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi yadhkuruhum yana sukansu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kalu sai suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi, suka ce saboda a mai adalci a zo da shi gaban mutane ya amsa tambaya, in hukunci ne ma a hukunta shi, kar a ce an zalunci shi. Fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Kalu aka ce mishi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim kai ne kai wannan danyen aikin ma ababan bautanmu? Kala sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yace wannan babban da shi ba a tsara shi ba, shi ne ya tsara su. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su su muku bayani. Eh mana. Eh, in mutum wawa ne haka ake mishi. Kaga ai ya ba su amsar da za su gano su wawaye. Sai suka ce eh lallai ba sa magana. Eh laqad alimta ma haula yantiqun. To ƙarshe sai suka yanke shawara, aka yi mitin, aka yi duk abin da za a yi tattaunawa. Ya kamata a ɗauki mataki akan Ibrahim. Wannan al'amari idan an bar shi zai girma. To tauhidi kuma dama a sake take. Dama ita ba a mata get. Eh, ita ba a tare ta. To shine amsar da suka bayar, sai Allah ya ce
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, amsar mutanensa, martaninsu bai kasance ba illa an ƙalu, sai kawai cewa da suka yi harriquhu uqtuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku ƙone shi. Kawai iya matakin da aka ɗauka ɗayan biyu, Ko a ƙona shi da ransa ko a kashe shi. Wannan abin da manyan gari suka ƙararra ke, babu mataki na uku. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Can kuma suka ce ko wansuru alihatakum, mun gane, qalu harriquhu wansuru alihatakum. Suka ce fa ku ƙone Ibrahim don ku taimaki gumakan. In dai yana nan to gumaka ba za su zauna lafiya ba. To ya kamata a ce sai an kawo musu ɗauki. Yana daga cikin kirari da Allah ke mai kima kansa. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
Allah ya ce kul ka ce musu man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye mulki da mallakar komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, shi in ya kai farmaki ba a ba da mafaka. Allah ya ce ka tambaye su waye, sai yaquluna Allah. Allah ya ce su ce ma Allah ne. Idan wani ya koro ka, shi zai baka mafaka. In ya fafare ka, ba mai iya baka mafaka. Allah ya ce ni kadai. In ya baka mafakan nan kuma shi ke nan mafakar ta zama mafaka. Shi yasa da suka jefa Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce ma wutar kar ta kona shi. Bai ce kar a jefa shi ba. Da aka jefa shi bai riƙe shi ba, wutar ne ya ce kar ta kona shi. Ina shi kenan. Matsalar in Allah ya ce ta juya ba za ta juya ba? Za ta juya. Za ta juya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zan sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai ta sace. Aka ce na ba da labarin wuraren da ya taɓa rayuwa da ya fi ko'ina samun natsuwa da kwanciyar hankali shine cikin wannan wuta. Don Allah ya ce kuni bardan wa salam, shine la sahala illa ma ja'altahu sahala. Duk zafin abu in Allah ya ce yi sanyi sai yi sanyi. Kuma duk yadda kake ganin shi sanyi ne, in Allah ya ce yi zafi sai yi zafi. Shi yasa mutum na zaune lafiya da kanshi zai ga wata ta wuce ta mishi, ya je ya tambayi gidansu, ya je ya nemi aure, ya kai sadaki, ya yi komai. Daga ran da ta shigo gidansa ya rabu da kwanciyar hankali ke. Kaga ai shi ai ya ɗauka kwanciyar hankali ne, wani tashin hankalinsa ɗansa. To Allah in ba shi ne ya sa abu ya zama sanyi ba, in ba shi ne ya sa abu ya zama kwanciyar hankali ba, don kana ganin abu ana samun kwanciyar hankali da shi, kar ka ɗauka wai don ka same shi ka samu kwanciyar hankali. Yanzu wani iya matsalarsa a duniya motarsa, yau ta tsaya, gobe ta tsaya, jibi ta tsaya. Yana daga cikin kirarin da annabi ke ma Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahala. Ba sauƙi sai abin da ka sa ya zama sauƙi, kuma kana sa bakin ciki da damuwa ya zama sauƙi. Shi yasa malam kaga tauhidin nan in ka rasa shi, to ko morewar rayuwa ba za ka yi. Duk abun nan mabubbugansa daga Allah, mabubbugansa daga Allah. To sai aka jefa shi a wuta. Allah sai ya tsamar da shi daga wutan. Inna fi zalika laayatin fa anjahu Allahu minan nar. Allah sai ya tsiratar da shi daga wutan. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin waɗannan kissa ko ayoyi akwai ababan ɗaukan izina, ma'ana akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah, wannan ta goma shi da Allah ya ma Annabi Ibrahim, ai sanadiyansa imaninsa. To shine Allah ya ce inna fi zalika, a cikin wannan abubuwa da suka faru, la'ayatin, akwai ayoyi Ma'ana akwai ababen ɗaukan darasi da izna li qaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. To sai ya ci gaba da ce musu.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waƙala ya ci gaba da ce musu innama takattum min dunillahi awthana, iyaka dukkan waɗannan gumaka da kuka riƙe kuke bautar su koma bayan Allah, gumaka ne kawai da ba su da amfani. Innama takastum min dunillah, iyakar ababen da kuka riƙe kuke bauta koma bayan Allah, awthana, gumaka ne. Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, soyayya ce kawai ta yi ƙarfi a tsakaninku a rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sannan ranar alkiyama sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, makoman ku wuta, wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da mai taimako da zai taimaka. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya musu? Wannan yana daga cikin kalmominsa na ƙarshe wa mutanensa. Allah ya tsamar da shi daga wuta, Allah ya tsamar da shi. To sai ya ce musu bari ku ci. Innama takastum min dunillah. Waɗannan ababa da kuka riƙe koma bayan Allah, authana, gumaka ne, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su da amfani. Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya. Kuna son abin ne kawai, kuna son abin ne. Summa yawmal qiyamati, sannan ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi zai kafirce masashi, wadda kuka riƙen da su kafirce, kuma za ku kafirce musu. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi. Duk wanda ka bi shi akan kafirce ma Allah ko saba ma Allah, sai kun yi tsineniya, sai kun tsine ma juna tsine tsine a gaba ga Allah ranar kiyama. Ba wadda za ka bi shi akan saƙon Allah kuma ba ku yi walle walle da shi ranar alkiyama ba babu. Yace summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai kafirce ma sashi, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, kuma makomanku duka wuta. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azaban Allah. Ina jin a suratul Ahzab ne Allah ce inna Allaha la'ana al-kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina, Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu da wutan sa'ira, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan wutan har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba za su samu wani masoyi majibanci ba, kuma ba za su samu wani mataimaki da zai taimaka musu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, Allah ya ce ranar da ake juya fiskokinsu a cikin wuta ana gasa su.
Yaquluna, suna cewa ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Suna cewa kaitun ina ma da Allah muka yi wa da'a, ina ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi wa da'a. Wa qalu rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Allah, mun bi jagororinmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila. Allah, su suka batar da mu. Kun ji waɗanda suka bi ko? Rabbana, suka ce ya Ubangiji, atihim bi'ifaini min al'azabi, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Kaga sun isa inda da su yi la'anceceniya a tsakaninsu, sun isa inda sashi zai kafirce masashi, sun isa inda sashi zai la'anci sashi. Wa ma'awakumun nar, makomar kuta, wa malakum min nasiri, sannan ba ku da mataimaki da zai taimake ku. Alhaji Tasiu, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare. Baki muka yi daga Kano suka kawo mana ziyara. Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriya albarka, Allah ya dace da mu, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce fa amana al-lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana wannan jawabi, fa amana lahu Lut. Allah ya ce annabi Lut sai ya yi imani. Domin lokacin da Annabi Ibrahim ke gabatar da wannan bayani, annabi Lut shi ma yana zaune. Fa amana lahu Lut, ai annabi Lut ya yi imani ne a hannun Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim babba yake wa annabi Lut. Fa amana lahu Lut. Allah ya ce Lut sai ya yi imani da Annabi Ibrahim. Wakala, Annabi Ibrahim ya ce, inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, innahu huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To bayan ya yi hijira sai ya ɗauki annabi Lut alaihi salatu wasalam sai suka tafi tare. Allah sai ya manzantar da shi ma annabi Lut. Eh, shine a can yake cewa wa najjaynahu wa lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ya ce muka tseratar da shi da Lut. To tare suka tafi. Tare suka tafi da annabi Lut. Yanzu kun ji dai fa amana lahu Lut. Annabi Lut yayi imani shi ma da Annabi Ibrahim. To dama ɗan gida ne. Sai ya ɗauke shi ya ci to mai hijira. Wa qala inni dhahibun ila rabbi.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Rabbi habli min as-salihin.
رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
To lokacin da ya fita yanzu kuma an yi bankwana da gida, an yi bankwana da gida. Eh, haka harkar da'awa take. Eh. Qala inni zahibun ila rabbi, ya ce to zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Rabbi habli min as-salihin, ya ce Allah abin kuma dan salihi. Samu wanda zai taya ni aikin. Eh. Fa basharnahu bi gulamin halim. Allah ce sai muka mishi bishara da wani ɗa mai haƙuri. Wa kenan? Annabi Ismail. Annabi Ismail. Sai da tsufa ya kama shi bai haihu ba. Yana ta roƙon Allah haihuwa. Allah sai ya azurta shi da annabi Ismail. Daga bayan Ismail aka ba shi Isa. Ai inda addini yake, a nan ne kwanciyar hankalin mu'mini yake. Lokacin da Makka ta yi tsami, ta yi zafi, annabi sai ya ce masahabai mu tafi. Ba garin da ka saba shine gari ba, inda za ka yi addini lami lafiya nan ne gari. Waɗansu da dukiyansu haka suka fita suka bari. Sun gudu da addininsu, Suna da gonakinsu, suna da gidajensu, suna da shagunansu, suna da jarinsu, amma a garin tun da addininsu bai zauna lafiya ba suka haƙura da garin. Suka haƙura da garin. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce, fa'amana lahu Lut, annabi Lut sai ya yi imani da Annabi Ibrahim, wa qala inni muhajirun ila rabbi, ya ce zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Allah ya ce wa wahabana lahu ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Bayan Ismail Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba, sai muka bashi ɗa kuma ishaqa. Bayan ishaqa Allah ce sai muka bashi jika Yaquba. Shi yasa a suratul anbiya ya Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Allah ya ce muka bashi ɗa ishaqa, Allah ce sai muka mishi gyara da annabi Yaquba. Da shi jika ai gyara ne. Eh, to kaga kuma family ya fara girma. To haka Allah yake, idan ka rasa wani abu sai ya mai maka da wani. Duk abin da ka bari don Allah, Allah zai mai maka da wanda ya fi shi alkai. Baka taɓa duk waɗannan abubuwa da muke marasa kyau, wallahi ka gwada a matsayin asali. Duk abin da ka haƙura da shi don Allah, wallahi Allah zai mai ma gurbinsa da abin da ya fi shi. Shi Allah kana laifin ma, bai yi watsi da kai ba, bai bar rufa maka asiri, bai bar biya ma bukatu, bai bar kulawa da lafiyarka ba. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, ka ce za ka shiga matsala, wallahi shaidan ne kawai. Wallahi shaidan. To baka bi shi ba ma ka ga goma ta arziki da ya maka. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, sai ka ɗauka har wannan cin hanci da ka gani da rashawa. Wani yana ganin in ba an haɗa da shi ba to ya da a yi albashin ya kai. Lissafinsa kenan. To kana cin hanci da rashawan ma Allah ya masu tura, yanzu ka ce za ka daina, za ka bi Allah, kuma ka ce wai lokacin da za ka bi Allah ne za ka shiga matsala, wallahi kwata-kwata Allah ne baka san shi. Wallahi Allah ne baka san shi. Baka bi shi ba ya kula da kai, yanzu za ka bi shi ka ce wai abubuwa ba za su tafi ba. A'a, baka san shi ba ne, baka san shi ba. Ai haka ya gaya mutanen Makka.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innattabi'il huda ma'aka. Idan muka bi wannan shari'ar tare da kai, muka bi wannan shari'ar da ka zo da shi, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin garinmu, za a raba mu da gidajenmu, za a raba mu da kasuwarmu, za a raba mu da gonakinmu, za a raba mu da walwalanmu. Innattabi'il huda ma'aka, in muka bi wannan shiriyar tare da kai, muka ce mun yi imani, nutakattaf min ardina, suka ce za a mana ɗaiɗaya a cikin garinmu. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Allah ya ce to ba mu zaunar da su ba, ba mu ba su kwanciyar hankali ba a garin da yake harami ne tsararre, ba dama a zub da jininsu ko a yaƙe su. Allah ya ce ba su bi ni ba, ba su yi imani ba, suna shirka. Allah ya ce na tsare jininsu, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ƙasarsu kuma ba ta nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya Allah ya ce haka zan tilasta shi a kawo shi Makka a yi walwala da shi. Allah ya ce to ba ku bi ni ba ma na muku haka, bare kuma yanzu za ku yi tauhidi Ku ce kuma wai nutakattab min ardina. Jama'a mun fahimta? To tunani ne na mummunan zato ma Allah. Ka bi Allah kuma a lokacin ka walakanta. Ai ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba. Allah ya ce musu kuna shirka, kuna bautan gumaka, aka tsare Makkan ba dama a yaƙe ta, ba dama a kawo mata farmaki. Kowa yana rayuwa a cikin kwanciyar hankali a cikin ku. Yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in, ba ku rayuwan yunwa. Duk abin da aka noma a duniya Allah ce za mu jawo shi mu kawo shi. Allah ce wannan ba kuna shirka. Yanzu kuma ku ce za ku ajiye shirka kuma ku ce wai za a yi muku kata-kata a ƙasar. Jama'a mun fahimta? Ba ka mutane musu. Wani yana kwangi abun aiki ce, a to ai in ba a yi kaza ba ne, ai kaza kaza, shi nake nemo kansa hanzari da uzuri. Aka bi Allah kaga aikin Allah. Ka yi da'a wa Allah. To bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yanzu ya rasa iyaye, ya rasa ‘yan uwa, ya rasa dangi, mutanen gari sun kyare shi, an kore shi. Babansa ya ce in bai bar inda yake ba zai jefe shi. To yanzu ya tafi. Allah ya ce to sai muka ba shi haihuwa. Mun ba shi Ismail, muka ba shi Ishaq, Allah ce muka ba shi Yaqub. Ai an samu abokan aiki. To haka Allah yake. Haka Allah yake. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai muka bashi Annabi Ishaq da annabi Yaqub, waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitab. Allah ce kuma sai muka sanya a cikin zurriyarsa annabta da kuma littafi. Ma'ana muka sa annabawa a cikin zurriyarsa, muka ba su littattafai da aka yi wahayinsa zuwa gare su a cikin zurriyarsa. Kaga ai an maye mishi gurbin abin da ya rasa. Eh, har da gyara. Amma lokacin da zai bar garin, ai za ka yi tunanin to yanzu ina zai je. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce mishi ka kwashe wadda suka yi imani bayina cikin dare ku fice. Fir'auna da mutanensa suna gangami za su kawo muku hari. Allah ce duk wanda ya yi imani a fidda shi cikin dare. Annabi Musa ya haɗa kan dukkan waɗanda suka yi imani suka fita daga Misra. To amma hanyar da Allah ya ce su bin hanya ce da akwai teku ta gifta. Wato ku kalli yadda wadda suka san Allah suke da'a ma Allah. In kai ne zaka ce to ai ba hanya. Da Allah ya ce a bikun shikenan sai suka kama suka bikun. Sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Kai ne yanzu in aka ce ka bi Allah ya kai ta calculation. Da aka ce kawai ga hanyar da za su bi, wallahi sai suka kama hanyar. Suna tafiya, suna tafiya. Fir'auna kuma ya yi gangamin jama'arsa gaba ɗaya sun fito daga Misira suna bin Annabi Musa da mutanensa. Sai da ta kaima Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana hango Fir'auna da gangaminsa, Fir'auna shi ma da gangaminsa, suna hango Annabi Musa da jama'arsu. Falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa azlafna thamma al-akarin.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah gumi. Falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan tawaga biyu suka fara hangen junansu.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam da jama'arsa na hangen Fir'auna da mutanensa. Fir'auna da mutanensa suna hangen Annabi Musa da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai jama'ar Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na na tare da ni, zai nuna mana ya za mu yi. Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr. Allah ce sai muka yi wahayi wa Musa, muka ce da ki tekun da sandanka. Yana duka fanfalaka, Allah ce tekun sai ya bare, fa kana kullu firqin ka tawdil azim, kowane bare sai ya tsaya kamar dutse. Tsakiyar hanyar a suratu Taha ma Allah ya ce ya basan ya bushe, ko danshi danshi babu, ya bushe. Allah ya ce ku wuce, la takafu darakan wala takshi, ya ce ku kar wani ya ji tsoron wai ruwa zai haɗe. Allah ya ce na ce kar ya haɗe. Annabi Musa da mutanensa kawai ya ba su mafita ko bai ba su ba? Wallahi ma nur, duk lokacin da Allah ya ce kai kawai kai. Na rantse da Allah ƙofa ba za ta toshe. Ba za ta toshe. Kawai Annabi Musa ya suka shiga hanya. To tsarin da Allah ya tsara yana so Annabi Musa da jama'arsa suna isa ƙarshe, Fir'auna da mutanensa kuma suna shigowa. To amma distance ɗin kuma ba zai ba da dama ba. Allah sai ya ce wa azlafana thammal akarin. Allah ce na ɗan matso da Fir'auna da mutanensa. Su ma ba su san an matso da su ba. Allah ya ce na ɗan matso da su saboda a cika aiki. Ai haka ne, da haka Allah ya haɗa yaƙin Badar. Musulmai yadda suke kallon arna daban, yadda arna suke kallon musulmai daban. Ba ga wannan mutumin da ya kashe mutane 99 ya je ya haɗa da wani mai bauta ya kashe 100 ba? Ai da ya kama hanya zai tafi inda zai tuban, hanya ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo da su ɗauke shi, mala'ikun rahama suka zo da su ɗauke shi. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce to ya yi alƙalanci. Sai aka ce to a taka daga garin da ya fito zuwa inda ya mutu, in ya fi nisa akan inda ya rage ya je wancan garin, to ya zama ɗan aljanna. Idan kuma tafiyar da ta rage daga inda zai je zuwa inda ya mutu ta fi nisa, to yanzu kaga ya fi kusa da garin da ya laifi, ya zama ɗan wuta. Sai aka ce to a taka. Mala'ikun suna takawa ɗaya, biyu, uku. Allah sai ya ce makasan ɗan matsa. Shi ma mala'ikan bai san tana matsawa ba. To in Allah yana so ya baka mafita ko dai sai toshe ne. Babu. Dole ne, dole a bi Allah. To sai aka ɗan matso da su Fir'auna. Sai suka zo daidai shiga ruwa. Annabi Musa suna fita, Fir'auna suna shiga. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiya. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya ƙirga ya ma banu Isra'ila akan idonsu ya kashe Fir'auna da mutanensa. Domin inda labari ne aka ce Fir'auna ya mutu ba za su yarda ba, saboda shege ne. Ba za su yarda ba. Wa agraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ce kuna kallo. Ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. Ya wuce. Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihim nubuwata wal kitab. Sai muka sanya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim annabta, kuma muka ba su littattafai. Wa atainahu ajrahu fid dunya, muka ba shi sakamakon sa a nan duniya, wa innahu fil akhirati laminas salihin, kuma a lahira yana daga cikin salihai. Yana daga cikin tukuicin da Allah ya ma Annabi Ibrahim a duniya, shi kowa yana so ya jingina kansa da Annabi Ibrahim. Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim namu ne, Nasara suka ce Annabi Ibrahim namu ne. Allah ya ce a
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Allah ya ce Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, kuma ba ba nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman.
Allah ya ce bawa ne da yake bauɗe wa shirka, yake tsayuwa akan tauhidi. Haka ne ko? Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin masu shirka ma Allah. Ai irin waɗannan annabawa da manzanni, malam, a ce kana aljanna kana tare da su. Duk wannan kisar Annabi Ibrahim sai baka da kansa. Mu tsare imanin mu, mu yi aiki malam. Insha Allah. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika.